Ayyukan mu ga cikin jawaban da aka yi ana mace abubuwa da yawa. Saboda haka ko ni ma na abin da zan ɗan ƙara dai kaɗan ne, ganin ko ba komai ba lokaci, kuma ma dai hadafin taro ma an riga an cin masa. To, na farko dai, musamman ganin wannan wata da muke ciki, idan muka ce zikira na shahidai, to babba abin da ya kamata mu tuna da shi shi ne sadaukarwa. Sadaukarwa. Sadaukarwa saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan yan uwa namu sun ba da rayukansu saboda addini, sannan kuma mun taru nan don mu tuna da su. Idan za a ga Allah ya masa jarrabawa, gwaji kala-kala, don Allah ya ɗaukaki matsayinsa. To daga cikin jarrabawan da Allah ya ma Annabi Ibrahim wanda yake shine mafi girma, shine jarrabawan ya sadaukar da abin da yake mafi daraja, mafi kima a gare shi, shine ɗansa ƙwara ɗaya da Allah ya azurta shi da shi, bayan ya share shekaru bai yana bege bai samu ba, kuma gashi Allah ya bashi a lokacin guda, kuma Allah ya ce sadaukar da wannan ɗan, dan Allah ya gwada ya ga zai sallama ko ya. Nabi Ibrahim alaihi salam ya shawarci ɗansa cewa ga abin da Allah ya nuna masa, sai to duk almatu ma ka aikata abin da shi. Malamai suka ce Allah ya fanshe shi a zahiri da rago, wanda ya zama sunna a halin yanzu ko ina in lokacin ya zo a tuna da wannan sadaukarwa muke layya da raguna. Duk da cewa wasu malaman tafsiri a hakika sun fassara cewa lalle Allah ya fanshe shi da wani babban fansa wanda ya fi ƙarfin rago, saboda Allah ya ce wa fadainahu bi zibhin azim, mun fanshe shi da ainihin abin yanka mai girma. To, kaga ko rago za a ce ya fi girman Annabi Ibrahim Ismail ne? To, shi yasa malaman tafsiri, musamman ainihin masoya Ahlul Bait daga ruwayoyin suka ce to wannan fansan lokacin ne a aikace bai yi ba, shine an fanshe shi da ainihin jinin manzon Allah Imam Hussein alaihi salam, wanda kuma kaga yanzu ɗan kwanaki kaɗan za mu shiga ranar 10 ga watan Muharram. To shi lokacin tunawa na shi ma hakikanin sadaukarwar Annabi Ismail, Annabi Ibrahim ɗin. Saboda shi ma sadaukar da rai na Annabi na Imam Hussein alaihi salam, sadaukarwar Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Aka kawo mu, to jarrabawa ne. Muna da manufa, akwai gidan da Allah ya tanadi inda ake rayuwa. Za a gwada mu a nan. Idan mun sallama, mun sadaukar, to insha Allahu rayuwa ta gaba, to za mu samu jin daɗi, za mu samu kyakkyawar rayuwa. Shi ya sa ma Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da aljanna in muka sadaukar da rayukanmu da dukiyarmu. Dan shi ya riga ma ya saya. Inda Allah ke cewa, "Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna." Allah ya riga ya saya daga muminai rayukansu da dukiyoyinsu don ya ba su aljanna. Saboda haka mu ji cewa dukiya wanda dama ba kayan mu ba ne, ba mu zo da shi ba, Allah ya ba mu. To Allah ya riga ya saya. To a shirye muke mu sadaukar mu saya? Rai wanda muke tinkaho da shi ba kayan mu ba, Allah ne ya ba mu, amma Allah yana buƙatar mu sadaukar. A shirye muke mu bayar saboda Allah? To in mun shirya sadaukar da waɗannan abubuwa guda biyu, Allah kuma ya tabbatar mana, ya lamunce mana aljanna, dan da aljanna ne ya saya. Musamman kuma Allah ya ƙara mu ya samu kyakkyawan makoma, ya san faɗi tashi na sadaukar da dukiya da rai, to ya zama masa lazim. Wajahidu ne bi amwalikum wa anfusikum. Dole masu neman duniya ma sukan yi gwagwarmaya na sadaukar da rayinsu da dukiyar saboda su samu matsayi na duniya. To ina kai da kake neman lahira?
Nan ɗan uwa namu sallallahu alaihi wa shine dama wilaya da bara'a din ya dace da irin zamanin da kake ciki na ƙalubalantan shaidanin zamaninka, son zuciyanka, azzaluman zamani, kafiransu, fasikansu, fajiransu, munafukansu gaba ɗaya, bisa kyakkyawan wannan asasin na cewa kai 100% ka sallama da kuma sadaukarwa. To mu san cewa muna wannan marhala ta sadaukarwa. Banda ya rage mana nan ƙara al'amuranmu, kada mu zama kara zube, mu ji tsoron Allah, mu tafi bisa nizami. Harka ko mu ce addini ya gina komai bisa tsari, kuma ta hanyar tafiyar da al'amura bisa nizami, bisa tsari ne ake samun nasara. Idan muka dawo akan abin da ya shafi ta wannan mu'assasatu shuhada, za mu ga cewa farko an asasa ita mu'assasa ne, aka ayyana bai wuce mutum biyar ba waɗanda suke masu kula da ita. Cikin nizamin ma dai sau ɗaya kawai ake tahiya, ana tahiya, al'amura suna ana shiga marhaloli, al'amura suna ƙara buƙatar dole a ƙara faɗaɗa nizamin yadda za a gudanar da al'amura baki ɗaya, har ya zama na ainihin yanzu an zo yau shuhada, to ba hoton shahidi ɗaya ko biyu ake ɗauka ba, har ma aka yau shuhada da aka yi na baya na ƙarshen ma ba mu iya ɗaga dukkan shahidai ba, saboda lokacin sun kai kusan 300. Shahidai sun yawa, yanzu dai sai dai a ɗan zaɓi wasu. To yanzu za a yi mu shuhada wanda ke dama shine yau mu shuhada guda ɗaya tak. To yanzu za mu ɗauki daga hotunan shahidai sama da 1000 ke, ko ba a lura ba. To amma duk da haka dai a bisa nizamin muna da yau shuhada guda ɗaya. Shi ya zama ko jiya na ga wani sanarwa wannan taro yau shuhada, nake to a gyara. Mu muna da yau shuhada guda ɗaya tak. Yauwa, muna dai da zikira. Ko jiya mun yi taron tunawa da shahidan Kudus. Yanzu haka ma ana tunawa, ana cikin program ɗin da za ka yi muzahara a Zaria. Yanzu ana taron tunawa da shahidan Kudus a Abuja, ana cikin program. To duk waɗannan muna ce musu program ne zikira, amma ba yau shuhada. To da za ka yau shuhada na ƙarshe kafin waƙi'a, har masu malam suka ce to yanzu ana tattara abubuwa da yawa a yau shuhada, ƙara abin ya yawa a rarraba. Kamar misali, ya kamata a ce wannan taron a ce masa taron girmamawa ne na abin nan, na karrama waɗanda suka yi bajinta ne, ba zikira na shahidai kawai ba. Wani lokaci kasan ana yin zikira na shuhada a yau shuhada, tuna da shahidai, a karrama waɗanda suka yi bajinta kafin a waƙi'a. In an yi yau shuhada, akan yi zikira na yanki ko na da'ira, kai ko ma na shahidi guda na ɓangarori. Ana wannan yana da faɗi, tun kafin waƙi'a ake wannan, kuma wannan yana da muhimmanci haka. Sannan kuma ɓangaren nizamin ayyuka, kamar yadda tun farko da ma ba a da ai ba a da ma ɗawainiya sosai. To akwai tsari na tsayuwa da haƙoƙin su waɗannan shuhada, saboda su waɗannan shahidai suna da haƙoƙi a kanmu, ba haƙƙi ɗaya ba. Kamar wannan taro, mu tuna da su, mu girmama su, mu mutunta su, mu yaɗa ayyukansu, mu ziyarce su, mu kyautata makwantansu, duk haƙoƙinsu ne. Sannan kuma uwa uba wanda yake haƙƙin da ya fi nauyi shine kulawa da waɗanda kulawansu dama ke kansu, kamar musamman ma yara, wanda tarbiyyar yaro yana da wahala. Shi yasa su malam suka ware cewa ilimi da tarbiyyar yaro shine priority na mu'assasa, a ga cewa an ba su ilimi, an ba su kyakkyawan tarbiyya. Sauran ɗawainiyoyi kuma dama dai abin da ba a rasa ba a za a yi. To waɗannan ayyuka tun ma lokacin da ba su yi nauyi sun fi ƙarfinmu ba, aka yi mana tsarin yadda za mu tafiyar da ayyukan nan. Aka ce ga haƙƙin shuhada, Aka ayyana wani miƙdari wanda yake bai gagare ku, wanda yake har yanzu a kansa muke, na aƙalla ₦100 kowane ɗan uwa duk wata. To dole mu tunatar da wannan. Kowane ɗan uwa, kowace ƴar uwa, manyan mu da ƙananan mu ji cewa wannan haƙƙi ne. Kuma ba a ɗauke ma kowa ba, har ma da su ma iyalan shahidai da muka faɗi, har ma da 'ya'yan shahidai. Yawwa, za a yi muku ɗawainiya kuma ku yi naku ɗawainiya, ko ba haka ba? Yawwa, dan wasu 'ya'yan shahidai ma suka yi fiye da ba abin da wasu 'yan uwa suke. Saboda haka shi wannan haƙƙi mu ji cewa gaba ɗayan mu ne. Haƙƙi ne ta mu'assasa, kuma mu'assasa ake ba wannan haƙƙi. Shi haƙƙi na ₦100. Bayan da ma haƙƙi ₦100 nan, sai kuma aka yi ma wasu azuzuwa na waɗanda gaskiya ₦100 ta yi musu kaɗan. Akwai haƙƙi ₦2,000 a wata, aƙalla miliyan 2,000, 24,000 kenan a shekara. Shine aji mafi ƙaranci. Duk da 'yan uwa suna ba da gudunmawa, amma har yanzu musamman bayan wannan waƙiya, to ba ƙaramin wahala ake fuskanta ba. Yau, don ba ƙananan kuɗaɗe ake kashewa wajen ilmantar da yara ba, balle a zo aka abin da ya shafi lafiya ko kuma jin daɗi da walwala. Yawa, nan da ake ganin kamar ana da yara da yawa wajen kamar 200 har da 44 ko? To ina jin wannan ko ya kai 10%? Bai kai 10%. Saboda aƙalla yanzu muna da 'ya'yan shahidai 2,500 har da 'yan kai. 'Yan duka kullum ana ɗan ƙaruwa, ana ɗan samun ƙaruwa, duk da ana samun ɗan wasu rashe. To, ka cire 240 daga cikin 2,500, nawa ya rage? To kuma a galabiyan wannan suna yankin Zaria. Dan na gana an ce ana da gidaje wajen 94 wanda ake musu ɗawainiya. Na ce to wannan waɗanda suke cikin ƙwaryan Zaria ke. Gidajen da suke ƙwaryan Zaria. Sai kamar mun zo nan muna kuna magana wai kowane gida sun samu ragon layya. Ce to Allah ya ba ma shahidan, iyalan shahidan Zaria haƙuri. Allah ya ba su haƙuri, don mun ga kullum sai mu tara su ba su haƙuri. Saboda yaya za ka yi ka yi wa gidaje sama da 300 raguna? Maimakon ku kai mana ɗauki, sai ku yi ma kanku kawai. Ya mana. Ai ya kamata ku yi tunanin cewa ga inda ake da 60% na dukkan iyalan shahidan ƙasar nan. Saboda haka su sai da mu ba su haƙuri. Sai dai na abin da za a yi dai ko an samu dama yanka sa a ɗan kiccicira nama. A ɗan kayan, a zo da katon taliya kamar 100, a zo a raba, kowa ta samu ta samu taliya ƙwara ɗaya. To, ko kuna ganin nan ai an yi bajinta. Sai ya kamata a haɗa tunani. Saboda yanzu abin da ake ɗan health insurance da ake gaba ɗaya yakan tafi da ɗawainiyar ilimi da abin da dole ne da kuɗi za a yi.